Neman ƙarin bayani akan wannan topic da muka yi na wato kaba'ir na biyar, shine wato ƙulle-ƙullen masu makirci da matsafa da sharrin tsafi da illolin da tsafi yake yi. Halo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wace ce daga ina?
Malam, ina yini? Aisha ce daga Kano.
To masha Allah, muna ji.
Malam, mun ji maudu'in yau, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Malam, ni tambayar da zan yi ta danganta akan shi ma sihiri ne. Mutum ne tana fama dai da larura haka. Sai aka ce za a kai ta wajen mai magani. To da ta bincika da za a kai ta wajen mai maganin, sai da ta je wajen mai maganin, kafin ma ya ba da magani, sai ce kaza da kaza aka yi miki. Kaza kaza ne.
Mai duba ne wannan, ba ma mai magani ba. Mu ai a nan gaba ɗaya guda huɗun nan rikicewa suke yi. Da mai duba, da mai tsafi, da mai ba da maganin gargajiya, da kuma mai rubutun shama. Duk haɗe su ake ana ba su hukunci guda ɗaya. To shi yasa an ce za a gurin malami sai ake kira su malami. To kin ga abin hatsarin kenan. Yasa akwai buƙatar a san bambanci tsakanin waɗannan abubuwa. In an ga mutum mai tsafi ne ko mai sihiri ne ko kuma boka ne ko mai karanta taurari ne ko mai karanta tafin hannu ne, duka waɗannan sai a guje musu. Su ma masu rubutun sha an ga cewa irin na damfara ne da cuta da sauransu, a kauce musu gaba ɗaya, a je a kama addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amma malam, tambayar da nake so na yi muku dama akan shi rubutu da ake yi.
Ai an miki bayani ai cewa a zamanin annabi ba a yin rubutu. Zamanin annabi sai dai ka karanta alkur'ani ka tofa akan ruwa ka sha. In ga shi ya fi sauƙi, ba sai ka nemo wani abu daban ba, tun daga ga ruwan ga kuma bakinka. To sai wa? Halo? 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 To wannan ta katse. Halo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Salamu alaikum. Malam.
Na.
Diga Yola.
Waye daga Yolan?
Shamsu.
Shamsu daga Yola. Halo?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Lafiya lau, waye daga ina? Ha? Wa alaikum salam. Ina ji, waye daga ina? To ka amanta dai yau mun tattauna ne akan illar tsafi da matsafa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Eh malam, lafiya, ni ma na Jamilu Hussaini daga Katsina.
To Jamilu, muna jin ka.
Eh, na kira kwanaki akan cutar da nake fama da ita ta waswasi. Ta ce man da in na alwala kai na daina, in na alwala na daina kwacewa, abin na samu sauƙi sosai ko. Kuma sai koma kamar in ya fitsari haka sai in ji wani abu ya haka haka.
Yau. Ai ba abin da ya fita, ka ji shi ma kakka kuskura da wannan. Yanzu ka ci ƙarfin wancan, zai dawo maka ta wani hanya, shedan ne. Ko ka ji komai ya fita, shi ma kakka sake, shedan ne kawai. Yadda ka shawo kan wancan, ka ci gaba da daurewa, kakka sake, ka ci gaba.
Ko ina sallah yanzu kan bana da tsarki wani lokacin haka
Ya ai kana jin ba shi muke so mu kore ma, shi yasa muka ce maka kakka sake, kawai ka je kai alwala. Ko ka ji baka da tsarkin, ka je kai alwala, ka ɗauka kai mai larura ne, ko mai larura ma yana sallah haka.
Shi ke Ba sai na yi wanka ba sai da
Yawwa. Eh, ba sai ka yi ba. In ma an ce ka yi, sai kai wankan 10. Inda ciwo ne, larura ce, ba wai wankan ne bai ba, ciwo ne a zuciyarka. Shi yasa muka ce kakka yi kakka sake. Yawa. Kakka yi kakka sake shine shawara. Kakka yi kakka sake, ko ka ji a ranka bai ba, ka ci gaba da sallar ka haka. In ka sake to kakka ƙara bugo mana, dan ba wata hanya, ba abin da za mu ƙara gaya maka sai kakka sake. Kakka sake kawai shine maganin. Yadda wancan baka sake ba, kaga yanzu ya fita a ranka, to wannan ma baka sake ba haka shi ma zaka shawo kansa. Shi shaiɗan so yake kai ta sakewa ai. Ya wahalar da kai. Nuna da sakewa tana amfani to ba sakewa farko ta isa ba. Kuma ka sake ta biyu, ka sake ta uku, ka sake ta huɗu, ka sake ta biyar, har ka ƙarar da ruwa botiki guda. Haka a ciwo ne, wasi ne. Kai kana da larura sai a yi maka hukuncin mahaukaci ko mai larura, kawai ka je kai sallaka. In ku har ka kai haddin mahaukaci ma gaba ma sallah akan ka kenan. Na'am. To ka amanta dai muna tattaunawa akan illar tsafi da sihiri da kasancewarsu cikin manyan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Shamsu ne yake magana daga Yola.
Eh to Shamsu, ka bugo ɗazu, me ya faru?
Maganan yanzu wani ya zace maka an maka safi.
An maka me?
Ya ga an maka safi, an maka sihiri.
Eh.
To wani mataki za ka ɗauka?
Kawai kakka bari a yi maka tun farko, shine kai magani, ka nemi tsari, ka dinga yin abubuwan da shari'a ta ce wato a abin nan.
Okay. To Allah ya saka da alheri.
Amin amin. In kuma an maka, akwai addu'o'i da muka faɗa guda 10 wanda za ka yi daga ciki. Ai mun gaya maka akwai ayoyi da muka faɗa cewa ka dinga karanta su a cikin ruwa kana sha, da Suratul Fatiha da Falaki da Nasi da Amanar Rasulu da Ayatul Kursiyu.
Allah ya saka da
To yayi kyau.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, Allah ya sa ana cikin ƙoshin lafiya.
Alaikum salam. Waye daga ina?
Salim ne daga jihar Bauchi.
Waye daga Bauchi?
Salim, Salim.
Ok, Salim ne daga Bauchi.
Eh, daga jihar Bauchi ba.
To muna jin ka, Salim.
Eh, malam, ina da ɗan wani tambaya ne akan abin da ka yi yanzu.
To me tambayar ka?
Kamar irin sihirce-sihirce da ake yi.
Eh.
A yi sihiri a mutum, kana a yi sihiri. Na ga wani malami yana magana kwanaki kan cewa idan ka ma yarda da kan cewa sihiri aka yi a mutum, ba za ka shiga aljanna ba.
To kaga kana ji, ni ba na son yin magana akan wani malami dan ban san waye ba, ko ban san me ya faɗa ba, ban san me ka ji ba. Kai ka ji wannan abin, ni ban ji ba. Ni kai mun tambaya da kake so kai mun, tambaya da kake so kai mun. Ba na son ka kawo magana wani malami dan ban san me ya faɗa ba, ban san dalilin da yasa ya faɗa ba. Haka ka faɗa, haka ka fahimta, ko shi ya faɗa haka. Kada na yi tawa magana kuma ka je ka haɗa ka ce shi kuma ya ce kaza, ni na ce kaza. Saboda haka ban san me ya ce ba, ban san waye ba, ba abin da ya shafe ni da shi. Kawai kai mun tambaya in gaya maka abin da na sani kawai, in ba kuma wannan ban kashe wayata. Ba na son a hakaito min wani malami ya ce kaza.
To shi kenan, malam.
Yawwa, shine. To yayi kyau. To ka amanta dai mun gabatar da shiri na yau akan tsafi da kuma muguntar da matsafa suke amfani da ita wajen neman duniya. Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, ɗazu ban gama tambaya ba, akwai tambayar da zan yi a cikin maudu'in da muka yi.
Eh to ke sauri, ai gaggawa ake yau ne, ba lokaci ne, shi yasa. Mutane ne da yawa akan layi.
Addu'ar a'udhu billahi Shaiɗani rajim. Min hamzihi da me da menene?
Shine wannan, ki koma cikin Hisnul Muslim. In kina da Hisnul Muslim akwai ta can, addu'an kariya daga shedanu, tana can ƙarshe ƙarshen musahih Hisnul Muslim, ki duba ta.
To zan duba.
To yayi kyau.
Amma malam, wannan min hamzihi na rubuta ne.
Shiga ta gaba. To jama'a, ka manta dai muna bayani ne akan sihiri da tsafi da ƙulle-ƙulle da makirce-makirce na masu irin waɗannan abu da yadda suke cutar da jama'a. Mu ba fa magani muke bawa ba, ba kuma aikin kada mutum ya je ta bugo mana waya an masa sihiri me za. Kawai mun gaya maka abin da za ka yi ne, addu'a ne, ba wannan ba ruƙa muke yi ba. Yawa ko yadda abin da za ka yi ka kare kanka daga abin da za a yi maka na mugunta kafin a yi maka, da kuma abin da za ka yi lokacin da aka yi maka yadda za ka warke. Ba mu muke wa mutum ba, mu ba ruƙa muke yi ba. Fatoyi kawai muke amsawa na mutane da ba su shawarwari akan yadda za su gudanar da rayuwarsu cikin tsafta da tsarki da koma zuwa ga musulunci. Na'am. To alhamdulillahi, yanzu mun zo ƙarshen wannan shiri. Mun samu kira daga Aisha daga Kano, wanda na gaya mata addu'a da ta nema ta a'uzu bi kalimatin lahi tammati la yajuzu na barin wala fajirun, ta koma cikin Hisnul Muslim akwai ta, ko kuma addu'a min alkitabu was sunna cikin wajen al-ilaj bir ruqa ɗin nan can ƙarshe. Sannan mun Shamsu daga Yola, shi kuma ya yi nasa tambaya, na bashi amsa. Akwai Jamilu daga Katsina, akwai Salim daga Bauchi. Waɗannan su ne suka iya shigowa a cikin wannan shiri namu na yau. Muna yin addu'a ga kowa da kowa, Allah ya tsare mu daga tsafi, kan mu yi ka ai mana, da aikatawa da aiwatarwa. Allah ya tsare mu daga dukkan abin ƙi, ya tsare mu daga dukkan sharri, ya kare al'ummar musulmi daga matsafa da masu sihiri da masu jifa da masu baki da masu makirci da masu hasada baki ɗaya. Allah ya tsare mu. Kuma kamar yadda na faɗa, a kula da aƙida, a kula da tauhidi, a kula da sunna, a nisanci bid'a, a nisanci mugayen laifuffuka, a kula da salloli akan lokaci, a dinga ayyukan alheri da nafulfuli. Sannan kuma ka manta da yawan zikiri, ambaton Allah, da yawan istighfari, da yawan salatin annabi, da yawan tasbihi da tahmidi da takabiri, da kuma addu'o'in da muka bayani na shiga gida da fita, shiga masallaci da fita, shiga kasuwa da fita, shiga banɗaki da fita, zikirin safe, zikirin yamma na bayan sallolin farilla, da yawan karatun Alkur'ani da sauraronsa, da halartar majalisin da ake koyar da alkhairi. Duka waɗannan suna taimakawa wajen kariya daga wannan abubuwan na mugunta da mugaye suke don su cutar da bayan Allah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.